Annabi daga annabawa kuma shine na ƙarshe. Balle a ce an aiko wani annabi yana nan ya zo ya shiga addininsa. Sai Allah ya zaɓi wasu, ya tsitsince su, ya ware su, ya ajiye su, aka ba su ma'ul hayati suka sha. Su ta rayuwa, su ta rayuwa har manzo Allah ya zo da addininsa, har ma ya zo ya shuɗe, kuma Allah yana nan da su, ya bayyanar da su, ya fito da su, su zo su ci gaba da rayuwa a cikin addinin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda Allah ya nuna cewa shine annabin annabawa, shine mafificin dukkanin manzanninsa. To Annabi Isa zai dawo. Annabi Isa kowa ya sani manzo ne, mursali ne, ruhi ne daga ruhin Allah. Zai dawo cikin addinin Annabi Muhammadu. Daga cikin irin wannan annabawa akwai Annabi Iliyasa, yana nan a yanzu haka yana sallah, yana hajji, yana azumi, yana cikin addinin Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Kuma annabi ne mai addininsa da shari'arsa. Annabi Zulkifili shi ma yana nan. Annabi Alyasa'u yana nan. Ta saboda haka da ma sauran wasu. Khaidaru ba annabi ba ne, waliyi ne, amma malamin annabawa ne, yana nan. Wani ya inganta hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Khaidaru sayyidul auliya'i. To shi ma yana nan cikin addinin Annabi Muhammadu sallallahu. Duk ba komai ba ne sai dan Allah ya gwada girma da daraja na manzon Allah. Allah ya ƙara Annabi daraja.
فيا ربي.
Shehu ya ce, ya Ubangiji Allah,
هب لي بالأمين وراثة.
Ba ni gado ya Ubangiji dan albarkacin amintaccenka Annabi Muhammadu.
لهم كلهم بالمصطفى قضي
Lahum gado na waɗannan annabawa da manzanni da na ambata, dukkaninsu ka bani gadonsu da mukaminsu da sirrorinsu da duk abin da suka samu. Ba na Allah, ba ni dan Annabi Muhammad. An ba shi duka.
بالمصطفى قضي النخب.
A biya dukkanin bukatu namu baki ɗaya albarkacin abin zaɓin Allah.
وتورثني يا ربي منك خلافة.
Ka gadon man da halifanci ya Ubangiji Allah minka daga gare ka, na zama halifarka, an bashi.
وعلما.
Ka bani ilimi kuma ladunka daga hadararka.
وجودا.
Da baiwa.
دون أن ملي الصحب.
Ba tare da na wahalar da motsa hannuna da motsa takaddu ba, ma'ana ba tare da wani sharaɗi ko wasu wahalhalu ba.
وتجعل مصري.
Ka sanya birni na.
هذه مطمئنة.
Wannan birnin nawa na Kaulaha, sanya ta ya Ubangiji Allah ta zama natsatsiya, babu rigima cikinta.
تسوس بلاد الله.
Ta shugabanci garuruwan Allah.
لم ينهها كرب.
Karbu fari babu da bacin rai da bakin ciki babu yana samunta ko yana shafarta.
وتهدي بها أجناس خلقك.
Ka shiryar da jinsi jinsin halittarka biha a Kaulaha.
كلها.
Baki ɗayanta. An yi haka kuma ana yi. Allah kai mana haka a Kano.
آمين.
Na.
على رغم أنف.
A bisa turmuza hanci.
من مناو.
Na daga mai bayyanar da ƙiyayya.
ومن يسبو.
Da mai zagi, ko ina kafa zagin mu yana ta zagi da ƙiyayya, to a turmuza hancinsa, a yi ta samun shari'a a wajenmu, a yi ta gane Allah, a yi ta son manzon Allah tare da mu. Duk mai suka ko mai hasada kuma a turmuza hancinsa a wajenmu, ba za a ji sharri ba sai dai alhairi. Allah kai mana haka. Na.
وتقضي إلهي.
Ubangiji na Allah, ka biya.
ما أتاك مطالبا من العبد إبراهيم.
Abin da ya zo zuwa gare ka na buƙata daga bawa Ibrahimu duka ka biya ya Ubangiji Allah dan albarkacin Annabi Muhammadu. Ya biya nasa, Allah mu ma ka biya namu.
آمين.
Dan albarkacin manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم. ولياته الجلب.
Jalabi na alkhairi ya zo Ibrahimu, in ya saya zo masa, mu ma ya zo mana.
وترزقه التكوين.
Ka arzuta shi kuma takwini, sirrin nan ya ce ya kasance ya kasance.
يا خير سيد.
Ya fiyayyen shugaba, ma'ana mahalicci Allah.
ويذهب عني الهم.
Ya ga bakin ciki da bacin rai ya tafi daga bari na.
والشك.
Da kokonto cikin lamarin Allah.
والعيب.
Da aibu, in zama ba ni ba aibu.
Duk sannan wani zai zo ya ce zai aibata ni ko ya ce ga wani abu, aibu ya koma kansa. Ina riƙe da manzon Allah, ina koyi da annabi, to ba aibun da zai bayyana. Kokonto kuma ba na yin sa akan lamarin Allah ko lamarin manzon Allah. Na yadda na miƙa wuya dubu bisa dubu, babu ja. Na'am.
صلاة وتسليم عليه.
Salati da taslimi na Allah ita tabbata gare shi.
مسرمدا.
Abin dawwamarwa.
كذا الآل.
Haka nan alayensa.
والأولاد.
Da ‘ya'yayensa.
والأهل.
Da ahali nasa.
والصحب.
Da sahabbai, Allah ya ƙara yadda gare su.
حرف الهاء. حويت رسول الله طه المشفعا لدى الحق من قصر الدلالة زعزعا. وقد شت شمل الكفر أمست ربوعه يبابا ونور الحق قهرا تشعشعا. أعوذ برب العرش جل جلاله من إمساك دين حبله قد تقطعا. أعوذ برب الناس مالك سرهم من السلب أو أن للإداء تدعدعا. أعوذ برب الخلق والأمر أن أرى بعيني ركن الدين يوما تصدعا. وأسأل يا قيوم يا حي ربنا بأن تنصر الدين القوي الموسعا. بجاه رسول الله أحمد مقتفى أبي القاسم الماحي دلالا مشيعا. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بهذا العبد دارا تمتعا. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بهذا العبد يلفى متبعا. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تسير العبد دارا مترعا. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أمسي كريما موسعا. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها ألفي فؤادي مقنعا. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة أرى دهري بها متدرعا. عليه صلاة الله ثم سلامه بها يرزق الأحباب حسنا ممنعا. عليه صلاة الله ثم سلامه بها ندم ممن لذا الفيض شنعا. عليه صلاة الله ثم سلامه بها سخر الحرمان إن حل مربعا. عليه مع العال الكرام وصابي ومن سلكوا نهج الأمين تطوعا. حرف الحاء.
Harafin ha'i.
حويت رسول الله.
Shehu ya ce na so maza Allah.
طه.
Mai suna ɗaha.
المشفع.
Abun baiwa ceto.
لدى الحق.
Nan ga Ubangiji Allah ranar alkiyama shine mai ceto, shi Allah ya bawa.
من قصر الدلالة زعزع.
Annabi Muhammadu shine wannan da za a yi raurawar ya daddara ƙasar dalalati katangun nan na ɓace-ɓace.
وقد شت شمل الكفر.
Hakika ya wargaza taron nan na kafirci sallallahu alaihi wasallama.
أمست ربوؤه يبابا.
Sai katangunsa da gidajen kafirci ya wargaje ya zama kangwaye.
ونور الحق قهرا تشعشعا.
Haske kuma na gaskiya na Allah sai ya dinga walƙatawa yana falawwal yana ɗaukakawa ƙaran tilas ko an so ko an ƙi hasken addinin musulunci yana walƙatawa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
صلى الله.
Na'am.
أعوذ برب العرش.
Shehu ya ce ina neman tsari daga Ubangijin al'arshi.
جل جلاله.
Wannan da girmansa ya girmama ya ɗaukaka.
من إمساك دين حبله قد تقطع.
Daga wato riƙon nan na igiya ta addini ya zamanto ta kakkatse ta yayyanke, kada na ga haka. Allah ya ƙarfafi igiyar addini na musulunci ba tare da tsinkewa ba.
أعوذ برب الناس.
Ina neman tsari daga Ubangijin mutane Allah.
مالك سرهم.
Mamallakin sirrinsu.
من السلب.
Daga salbu, bayan an yi mana baiwa a ƙwace, Allah kar mu ga haka. Salbu ba'dal ada'i musiba kenan. Allah ka ta ƙara mana imani. Allah ka tsare mu ƙwacewa da zarewa dan ni'imar da ka ba mu, Allah ka ƙara mana.
آمين.
Allah kar ka rage mana. Allahumma kama an amta fazid.
أو أن للإداءة دعدع.
Ko kuma ina neman tsari daga gare ka ya Ubangijin mutane, kada in zama ina mai ƙasƙantuwa ga maƙiya.
أعوذ برب الخلق.
Ina neman tsari daga Ubangijin halitta.
والأمر.
Lamarin kuwa.
أن أرى بعيني ركن الدين يوما تصدع.
Abin da nake neman tsaruwa da shi daga Ubangiji ɗaya rana kada in ga lamari na addini, na addinin Allah, an rukunin addini, rukunin nan na addini ɗaya kada in gan shi yana mai tsagewa. Duk rukunan nan na musulunci kada in ga ɗaya ya lalace ko ya karye ko ya tsage ko an yi rauni da shi. Ubangiji Allah, kar ka nuna min haka. Kai ta ƙarfafar rukunan musulunci tun daga zikiri la ilaha illallah Muhammadu rasul, ashhadu an la ilaha illa, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sallah, in ta ganin sallah ana tsayarwa ana kiyaye ta. Duk inda muka juya mu gani musulmi na kulawa da sallah, azumi, zakka, haji. To kada ga ɗaya ya samu tsagewa ko ya samu lalacewa, Allah kada ka nuna mana haka.
وأسأل.
Ina roƙon.
يا قيوم.
Ina roƙon Allah, ina cewa ya ƙayyumu.
يا حي.
Ya hayyu, ya wanzajjen sarki rayayye.
ربنا.
Ya Ubangijinmu mahalicinmu.
بأن تنصر الدين القويم.
Abin da nake roƙonka ka taimaki addinin nan wanne yake miƙaƙƙe ka tartacce, shine addinin musulunci.
الموسعة.
Wanda yake abin wasa'awa da buɗawa.
بجاه رسول الله.
Na roƙe ka haka ne don albarkacin mai addinin, shine annabi manzon Allah.
أحمد.
Mai suna Ahmadu.
مقتفى.
Abun bi.
أبي القاسم.
Uban Alƙasim.
الماهي دلالا.
Mai share ɓace-ɓace.
لا مشيعة.
Kuma mai raka ta ya kawar da ita.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
ذا العبد دهرا تمتع.
Wannan bawa in yi matuƙar zamani tabbata a yake mai jin daɗi a matuƙar zamani albarkacin wannan salatin. Kaga shaidan mutum yana son ya ji daɗi a rayuwa ya ta salati ga annabi.
عليه صلى الله عليه وسلم.
Ba an ba da sirrin ba kenan? In dai mutum zai riƙe salati to ba dai ya rayu ba ya ji daɗi ba. Musamman mu da aka ba fatiha lima ugulika. Kai ta maka ta ba adadi. Gana ba da ita hadiya ga manzon Allah. Ba yankewa, ba barin wazifa da lazimi. Zikirin juma'a kullum cikin jama'a da kai to an gama. Ruwa ta sha. Duk wanda in ka riƙe haka, duk wanda ya ce zai wahalar da kai shi zai wahala. Daɗi ko mahasadi ya so ko ya ƙi sai ka gama jin daɗi ma. Allah ka sirrin dai gashi. Ba ni na faɗa ba.
شو.
Goma ba abin da mai waƙa yake cewa idza qala khazamu fasaddiquha fa innal qawla ma qala khazami. In kuka ji aku ta faɗa abu to ku gasgata ta. Ji ta yi. Mu a kukuturi ne na mun ji sai mun faɗa. Shehu ne ya faɗa. Allah zama mai jin daɗi ba tare da yankewa ba. Rayu ruhi na yi daɗi, jiki na yi daɗi, fantama sha ci. Hey, ba ana karma karma ba. Allah ka kiyaye.
آمين شو.
Amma da salati ga manzon Allah. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne albarkacinta.
ذا العبد يلفى متبعا.
Wannan bawa in yi ake samunsa ya zama abun bi zuwa ijabayi zuwa Allah da maza Allah.
عليه صلاة الله.
Shi ko Shehu ai abun bi ne. An yi malamai da yawa a Afirka ko a daula ta musulunci, amma irinsa da wuya.
Gaskiya.
Ba taɓa gani ba. Na ga wani ba magana da ake ta yi wace ne, wani ba ma ɗan ɗarika ba ne. Wani ne can na ga maganar da ya kuma haka take. Ba a taɓa wani malami da yake da mabiya ba a rayuwarsa da bayan wafatinsa kuma yana nan kamar bai tafi ba sai ƙaruwa mabiyan suke. Ba a taɓa yin irin Shehu Ibrahim ba.
Wannan karnonin dai namu nan. Ko wani zai ce ba ya cika alamin duniyar musulunci da mabiya, inda dukkan ya mabiyansa ne tuntuni. Kuma shi kuma in an biyo shi, masu bin sa duk kayan annabi ne, annabi Muhammad yake kaiwa. Na'am.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan tasirul abda.
Salatin da take zamantar da bawa.
Daharan mutarra'a.
Matuƙar zamani ya zama abin tsarewa, babu shi ba gamuwa da haɗari ko kuma wani sharri na makiya.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan biha.
Salatin da ita ne.
Umsi kariman.
Ni nake zamantowa wato ainihin mai girma.
Muwassa'a.
Abun wasu awa komai da komai na alkhairi da arzuka da farin ciki.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Allah salatu Allah summa salamu salatu biya amsi kariman muwassa. Ai ba amince ba ko? Yawwa, 1111 ana yin sa. Ko musamman ma babban adadin ranar da lailatul qadar da ake karanta shi, ko kowa ya ta himma. Mutum kuma yana iya lazamtar wannan, ba dai ya ce wai ba, jalabi ne na alkhairi sosai. Alaihi salatu Allah summa salamu.
Salatan biha umsi kariman muwassa'a.
Salatin biya umsi Kariman muwassa'a, muwassa'a, ba kai ba waiwai. Allah ka ƙara mana imani. Na'am.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan biha.
Salatin da ita ne.
Ulfi fu'adi muqanna'a.
Ake samun zuciyata yana abin sawa ƙana'a, ɗan kaɗan ya isa.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan ura da hari biha mutadarri'a.
Salati da ita ne nake ganin abin na zamanto abin silkantarwa matuƙar zamani na biya da albarkacin wannan salatin mu ga manzo Allah.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Biha yurzaqul ahbabu.
Da albarkacin wannan salatin ne ake arzuta masoya namu.
Hisnan.
Samun shiga birni.
Mumanna'a.
Mai hana afkuwar sharri ga duk wanda ya shige shi. Allah ka tsare mu.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Biha nadamun.
Da shi ne man shanna'a.
Lizal faidi.
Ita ne da albarkacin wannan salatin ne min man shanna'a ko?
Mimman lizal faidi shanna'a.
Wannan in shanna'a iskanci da wulakanci ga wannan faila.
Nadamun.
Ya zama yayi nadama. Kowane ne kuwa wallahi, duk wanne ya lalata ko ya zagi ko ya suka tam, nadama na nan. Nadama ma suke ta yi. Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Albarkacin salatin mu ga manzon Allah kenan.
Sallallahu
Dama failata manzon Allah ce. Na'am.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzon Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa. Wancan ana rubuta shi fa da sa zuma a sha, na bayan can na tsari ne.
Biha yurzaqul ahbabu. Biha nadam.
A'a, na saman sa kenan.
Alaihi salatan biha umsi kariman.
To ɗayan.
Salatan ura da hari biha salatan biha ulfi fuadi.
Rizqul ahbabu, rizqul ahbabu hisna.
Biha yurzaqul ahbab.
Yawwa, hisna nomana. Eh, ana yi a wanke shi a zuba wutiri kawai, sai a sa zuma a sha. Ko yara ne ma a ba su, lafiya lau za su rayu. Ko a wanke a zuba a ruwa kuma abubuwan ne dai. An gane ai. Na.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Biha sukhira alhirmani.
Jirma.
Jirmani.
Juk da shi salatin nan ake hore jukuna biyu nawa.
In halla marba'a.
In ya dira cikin wato marba'an makwanci, shi ne kabari, ruhin da jikin lafiya lau.
Albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
عليه مع الآل الكرام.
Salati ita tabbata gare shi da alayensa masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
ومن سلكوا نهج الأمين تطوعا.
Da duk wanda suka haɗu suka shiga tafarkin nan na amintaccen Allah suna masu yin taɗawu'i, radiyallahu anhum.
حرف الواو.
Wa anna bihim. Na'am.
وصول جميع الماسكين بحبليا تحققه من لم يكذب بربيا. وجوفي فيافل في المعارف لم ترم فقد قصر الأقطاب عن درك شاويا. بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله ذا نبيا. حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أسعد والأقص في حال بغضيا. وقد علم الأقوام أني خديمه فوصل حبيب الله يلفى بوصليا. وما قلت قولي شادحا متبجحا وما مسني سكر يغيب عقليا. وإن خدودي للعنام سعادة فلم يشق يوما من رعاني وخطيا. وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتم سرا لا يباه لغيريا. وذا كله من حب سيد مرسل عليه صلاة الله والتول شانيا. تنورته حتى تخيرت إنما جلال رسول الله خير فكريا. إفادته منه إليه محبة وسبحان ربي تجرني تجليا. ومن سر هذا مت شوقا ومغرما أزيد اشتياقا إن زدت تدليا. فمن لي بوصل للحبيب وليتني أجاوره في حالتيه تمنيا. عليه صلاة الله ثم سلامه تساوي صلاة الذاكرين قبيل. عليه مع العالي الكرام وصحبه ومن سلكوا نهج المحبة قبليا. آمين. حرف الواو.
Harafin wau Shehu ya ce.
وصول جميع الماسكين بحبليا.
Saduwar masoya masu riko da igiya ta su ne almajirai na cewa sun yi wusuli da Allah.
تحققه.
To, magana ce ta waliyan Allah. Da abin da bawa zai ji in dai da imani to sun isa su faɗa ne abin da suka samu ne daga hadara Allah. Shi sa ba in ka lura ba nema suke wani ya yarda ba. Don batuttukan Shehu inda nema ake a ji a yarda a imani da ba a faɗa ba. Kawai masu imanin ne masu rabon Allah yake ba su ikon yarda ɗin da kuma ganewa. Eh, muna gode Allah. Don mutum zai ji Shehu ya ce kaza, ya ce kaza, to ai kaiwa yayi ya ce kazan kuma yana gaya maka da izinin manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Kai ka ce mana. In kana da wani oga ya fito ya faɗa min. Babu, baiwa ce ta Allah. Shi sa a ƙa'ida suka ce wanda ya ba mai fahimtar maganar waliyai su faɗa ka fahimta ba zancen yadda ba, ka faɗa ka gane ma kawai, ba mai gane maganarsu da larabcinsu sai salihi. Kuma ga yarda cewa Shehu ya faɗi kaza, ka gane baka gane ba amma ka yarda. Shi kuma ba mai yarda da maganar waliyai ya imani da ita sai waliyi.
Allahu akbar.
Saboda haka idan ka ga Shehu ya faɗi magana a diwani ka ji ka gane, to ko baka imani da abin baka gode Allah, ka kai zagi ka tsaya a ganewar. Allah ya baka cikin salihai, wata rana kila ka shigo cikin waliyan. Amma idan ka ji ka gane ko baka gane ba, ka ji abin ya buge ka ka yarda kawai ka gode Allah, ka shiga cikin diwanin waliyan Allah.
Allahu akbar.
Shi sa duk inda aka ce inkari ko ban yarda ba ko sai na yi suka, to a nan dukkanin sharri da tsiya yake. Allah ka kiyaye mu. Ko shirme ka ji ka yarda mai ina ruwanka, za ka cutu ne? In ka yarda cutuwa za ka yi, amma ba duk abin da ka ce kai ba ka yarda ba sai ka cutu. Allah ka kiyaye. Saboda haka za a ji magana irin na Shehu da yake yi, wannan kuma isassa ce, matsayinsa ce, damarsa ce, ko ka gane ko ka gane, ko ka yarda ko ka yarda, An dai shige gun mu a haka kawai shi kenan.
Yes.
Saboda haka Shehu ya ce saduwar masu riko da ni da cewa sun san Allah, sun sadu da Allah.
Tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya.
Wanda duk bai karyata da Ubangiji na Allah shi kaɗai ba ne, alwahidul qahhar, bai karyata da Allah Allah ba ne, ya tabbatar da wannan.
Tahaqqaqahu.
Ya tabbatar da yara na sun san Allah, ya tabbatar sun yi usuli da Allah.
Gaskiya.
Kafa mutum ya ɗauka wanda suke shirme, ba sa sallah, masu shan giya, suna cewa sun san Allah, mutanen Shehu ba su ba wannan ake magana ba. Masana Allah na gaske wanda suka samu suka sha daga Shehu, ko wanda suka shawo da wannan suka shawo da wannan suka sha shan na haƙiƙa na sanin Allah, shi ake su Shehu yake nufi, ba 'yan baragada ba fa. Na'am.
Wajau fi fayafil fil ma'arifi.
Jejijjikan nan nawa, ma'ana ciki na cip cip a cike yake da sanin Allah, ma'arifofi na Allah ne.
Lam turam.
Babu kana samu
Faqad kasura al aqtabu.
iri na a cikin sanin Allah, ko ka nema ba za ka samu ba. Wanda zai ce ka ji, to an jin kai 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 kai. Ah, to kai karkaji irin sasanin Allah, idan ka ce ba haka ba, kawo mana shi.
Gaskiya.
Ai ba magana hayaniya ba ce.
Gausu.
Lan turam, dan kan ma ka wahalar da kanka, ba za ka samu ba. Faƙad kasural aqdabu, haƙiƙa manya-manyan kuduban Allah sun taƙaita daga riskan nan na fage na inda nake a cikin hulɗata da sani na da Allah da albarkacin kuma ubangida na Shehu Tijjani.
An darki shawiya. Radiyallahu ta'ala. Bi fadli ilahin nasi.
Na samu haka ne da faralar ubangijin mutane, shine Allah.
Jalla jalaluhu.
Wannan da girman sai ya ɗaukaka ya girmama.
Wa hubbi rasulillahi.
Na samu haka ne kuma da sababin soyayya ta manzo Allah.
Taha.
Ɗaha.
Nabiyya.
Annabi na wannan ko ai sun isa a samu komai dan su. Faralullahi hubbu rasulillahi. Na'am.
Khalaftu yaminan.
Na rantse rantsuwa da Allah. Kaji wannan masdari nau'i ko halabtu da tafannuni. Yace halabtu ko yaminan kuma. Yace bai ce halabtu hilfatan bai irin na mai shayiri ko Imrul Kaisi, halabtu biha hilfata fajirin ɗin nan. A'a, sai ce halabtu yaminan, tafannuni ne. Yana ya san yamina na rantsuwa da halabtu na rantsuwa, shine Shehu ya ɗauko wannan ya rantsuwar da shi, ya ɗauko wancan ya masdari da shi. Ni kam na yi rantsuwa da Allah rantsuwa.
Innani.
Hakika ni in ya Babu wani mai so na Sai mafi arzikin duniya da lahira.
La yuhibbuni. siwa as'adin. Allahu akbar.
Mafi arziki, as'adu sufa ce ta tafariri, afdalu ne fa, ba suwa sa'idin ma aka ce, a'a, suwa as'adin, sai mafi arziki a duniya, mafi arziki a lahira shine yake so na.
Wal aksu fi hali bugdiya.
Sun koyan haka kuma ina cikin halin ƙina, mafi tsiyar matsiyata ashka. In ka ji ana ƙina, wanda yake ƙina kanka kula shi, shi yana shi ashka, shine ashka, mafi tsiya a duniya, mafi tsiya a lahira. Babban matsiyaci mai lamba ɗaya mafi to shine mai ƙina.
Shehu Ibrahim.
To tun da wannan baiti ya haɗe mu muna da yawa.
Alhamdulillah.
Wasu suna cikin na farko suna ba sai a zauna lafiya, kowa ya zauna inda yake ko masoya Shehu, kowa ya zauna ina cikin asadun nasi. Wanda yake ganin Shehu kuma zai zaga ko yana kushewa, ya je ya zauna cikin ashkan nas duniyan wa ukhuran. Ne an raba, ba hayaniya, ba rigima, kowa da kaddararsa. Wani kaddara fara ce, wani kaddara baka ce. Allah kake namu ina mu ku zo mu nasu nasu.
Sai waje.
Allah ka bar mu da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wa qad alima al aqwam.
Shehu ya ce hakika manya-manyan bayan Allah sufaye waliyai sun yi sani.
Anni khadimuhu.
Ni khadimin manzon Allah. Ba yan gama gari ba nake zance, manyan zaɓaɓɓun bayan Allah waɗanda ake ce musu aqwamu, masana Allah, waliyai, Su kansu sun sani ni hakika hadimin manzon Allah ne.
Fawaslu habibillahi.
Saduwa kuma da masoyin Allah Annabi Muhammadu.
Yulfa bi wasliya.
Ana samun sa ne da saduwa da ni. Akbar. Wai.
Shehu Ibrahim.
Mun gode.
Alhamdulillah.
Shi sa kullum kuke jin ma'anar ke cikin manzo Allah.
Sallallahu.
Mun sadu da Shehu ne kuma mun sadar da mu da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akbar. Yanzu wannan ba baiwa Allah ba, ya za a yi? Wani yanzu hankalin sai tashi. In ko hankalin ma kwance ka matsan ma'arat. Imani kenan. Wasu habibillahi Yulfa bi wasliya.
yulfa.
Kuma haka abin yake gashi a fili. Na'am.
Wa ma qultu qawli shatihan.
Ban faɗi fa maganan nan tawa da kuka ji ina faɗa ba, ina mai shaɗahu irin nan maganan waliyai. Hasa wani waliyi in ya cika ya cika ya tumbaza kawai sai ya faɗi magana shaɗahu. Ya shiga hali. Ya shiga hali. Ba san abin da ake ciki ba. Amma an masa rangwami shi ma. Wanda ya shiga hali ya faɗi maganar da ba haka take ba a cikin waliyai saboda shiga hali an mar rangwami. In ya watsake ya dabe ma san ya faɗa ba, yana cikin wata halara. To ni ba irin wannan ba ne. Yanzu mutum ne zai shiga hali kawai ya ce na baka miliyan 100. Ya shiga hali. Ka san halin da yake ciki? Wane kai ma ka turo min akawunt ɗinka, na baka 100, ka ba miliyan 50 ka ba matarka. Yana cikin hali, ka ce Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗe Alhaji. An jima gari ya waye gobe ka gan shi yana neman na kwaki. Za ka tuhumi wannan? Ma'azuri ne, sannan ya shiga wani shaɗahu ne, wani hali. Ba shi da laifi, wani hali ya shiga. To Shehu ya ce ni ba irin wannan ba ne. Yawwa.
Mutabajjihan.
Ko ina mai cika baki in faɗi abin da na ga dama, duk ba wannan ba ne.
Wa ma massani sukrun.
Maye bai kuma zama yana shafata ba.
Yughayyibu aqliya.
Da yake fakar da hankali na, ba maye na yi ba, ba komai ba. Mayen zahiri ko na baɗini, a watsake nake.
Alau.
A watsake nake kuma daidai nake faɗa.
Wa inna hududi.
Ga ma wani nan in baka gane wa zan ƙara ma. Haukatar da mahaukaci. An ce maulidi ba kyau, na ce to mu za mu ƙara da na shan ƙauri. Ka gani? Haƙiƙa rubuce-rubuce na.
Lil anami sa'adatun.
Arziki ne ga halittar Allah.
Falam yashqa yawman man ra'ani.
Wanda duk ya gani tare da soyayya wa haɗi ya koko ya ga rubutu na, lam yashqa, babu yana tsiya, yauman ɗaya rana a rayuwarsa. Ka san rubutun Shehu hali biyun, zahiri da baɗini, duka sanda za ka gani, duk ganin da za a yi masa arziki ne. Yauwa, shi rubutun kawai ka ga larabci Shehu ya zana rubutun nan nasa ya ƙare ɗin nan Ibrahim Abdullahi Yas. Wannan ka gan shi kaɗai ka haye ko photocopy ne. Ka gaya kowa wanda bai yarda ba, mu mun yarda muna da wasiƙun Shehu fal hannayenmu, muna ganin su, muna tawassuli da su. Ko kuma rubutun Shehu da ya rubuta ya shiryatar da bayi zuwa Allah, ganin waɗannan rubutun da littattafan da karanta su arziki ne wanda ya bi abin da Shehu ya faɗa a ciki ba zai tsiyata ba har abada, domin bin Allah ne da kuma soyayyar manzon Allah. Yanzu ba ga mu da rubutun Shehu a gabanmu ba? Ai ba kwafin hannunsa ba ne, amma arziki muke ta sha.
Sosai kuwa.
Muna ƙara son annabi, muna ƙara narkewa, muna daɗa bazama. A'a, to akwai arzikin da ya kai wannan?
Babu, babu, babu.
To ko ka ga rubutunsa mubashir, ko ka ga rubutunsa wani ya rubuta a kwafa wani littafi ko wani wasiƙa da ya bayar a kawo, ko kuma ka ga wani baitoci da ya yi a kwafa kwamfuta ne ko hannu ne, in dai daga Shehu ya fito, to arziki ya tabbata. Falam yashqa yawman man ra'ani wa khadiya. Ganin Shehu ko a hoto ne, in dai da soyayya da girmamawa, Hayewa ce. Allah ka ƙara mana su.
آمين.
To yanzu ka nemi ɗan tasha ka gaya masa zancen, zai ma san ina aka dosa.
Ina. Ina.
Tunda ba rabansa ba ne, ba shi da rabo, marar rabo ya za a iya gane wannan? Shi sa muka yi wa wannan ƙaliyar shimfiɗa. Don mutum ya nutsu, mutum ya riƙe da kyau. Kan ka je ka sake shaiɗanu su fizge maka abin da ka samu. Ai maka dungu. Nan yanzu dungu ake wa imani. Sai a nuna maka abin da kake ba daidai ba ne, bari a baka abin daidai. Dungu ne shi ma mai bakan bai riƙe komai ba sai shaiɗan.
Subhanallah.
Ai an san dungu. Mutum ya ce ya yi maka haka, riƙe nan da kyau. Ka riƙe hannuna ka tsira, ba inda za ka. Sai mutum yana ta riƙewa yana gumi kawai kai haka. Ai ya riƙe iska. A'a. To Allah ka bar mu da annabi. Na'am.
Wa ma qultu hadha duna iznin.
Ban faɗi wannan abin da na faɗa ba ba da izini ba fa. Da izinin tun farkon ƙaliyar duk abin da kuka ji na faɗa da izini ne. Da izinin ma'aikin Allah nake. Kuma ga faɗin ta tabbata, in an faɗa ba izini baya tabbata. Ha? Yanzu ko karatu kai, kai ire karatu, kai ilimi, kai ilimi ba izinin malaminka, ba a baka ijazar ka je ka karanta, ka je ka shimfiɗa tabarma ka ce za ka yi karantarwa, in duk garin nan za su taru su cika sauran suna ɗaukan karatu, wata rana sai an ga zero. Ba izini, abin da ba izini ba baya tabbata. To ban faɗa ba sai da izini. Wannan faɗin da Shehu ya ila yawmul qiyamati zai tashi ne?
Wa innani la aktumu sirran.
Hakika ni kuma duk da izinin ma ina mai ɓoye sirri, ba na faɗar koma duka ba.
La yubahu li ghairiya.
Sirrin da babu yana iya bayyanantuwa ga wani na don kada ya je ya rikice.
Wa za kulluhu min hubbi sayyidi mursalin.
Wannan ko duka abin da na gaya maka da wannan ban faɗa ɗin ba na same shi da sababin soyayya ta shugaban nan na mursalai shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata gare shi.
Wal tu'li shaniya.
Ni kuma sha'ani na ɗaukaka shi manzo Allah albarkacinsa.
Tanawwartuhu.
Na hango manzo Allah.
Hatta takhayyartu inna ma jalalu rasulillahi.
Da na hango shi amma dai na gigice. A taƙaice dai girma da kwarjini na manzo Allah da na gano shi.
Hayyara fikriya.
Shine ya gigitar da tunanina.
Ifadatuhu minhu.
Kwararowar baiwa minhu daga manzo Allah ne.
Ilaihi mahabbatan.
Zuwa gare shi mahabbatan dan mahabba.
Wa subhana rabbi dakka ruhi.
Ubangiji tsarki ya tabbata gare shi da ya niƙar da ruhi na cikin manzo Allah.
Tajalliya.
Dan tajalli na ma'aikin Allah ciki na.
Wa min sirri hadha mittu shauqan.
Da sababin sirrin wannan samun tajallin na manzo Allah ne mitu sai na mutu shauƙan. Ina mai shauƙi, mutuwa da shauƙi.
Wa makraman.
Da bege.
Azidu ishtiyaqan.
Sai ka gane ba mutuwar da kake nufi ba ce. Ya ce na mutu shauƙi ni ce kon kuma sai ya ce sai na azidu ya tashi kenan. Kaga ba irin wannan mutuwa ba ce. Azidu ishtiyaƙan, na mutu dan shauƙi da bege, ina mai ƙara bege da shauƙi da ina kuma ƙara kusanci ga maza Allah.
Hina zittu tadalliya.
An yi wannan bawan Allah ko? An yi wani mutum a Misira kishke wannan jiha sai ya mutu. Sai da ya mutu wai shigewa zai yi, wani yana sara itace. Gam, gam. Sai ce sanda aiki. Sai ce to, sai ce ka tsaya zan shige ka, ka saro min ice ka tsaya. Sai ce malam ina ruwana da kai, ga hanya ga nan na nan sara. Ya ce ka dai dakata ka bari na shige. Ya rabu da shi zai bata man lokaci. Ce malam ka dakata na shige, in ka ci gaba da saran nan ban shige ba zan fa mutu. Mai sharan ice kawai ya rabu da shi, yana gangarwa zai shige sai ya ci gaba da saran ice, sai ya faɗi sai ya mutu. Ya mutu.
Aka zo aka kama wannan, aka zo aka yi ta rigima, aka ɗauki malamin nan aka yi ma wanka, aka yi masa sallah, aka yi ma komai. Sai aka ɗauke shi za a kai shi makabarta, jama'a da yawa. Sai da aka zo hanyar makabartar ta rabu, ɗaya nan ɗaya nan, amma dai makabarta za a je. Sai wannan suka ce mu bi ta nan ta fi sauri, sai wannan suka ce a'a ta nan ta fi sauri, mu bi nan. Sai suka ɗan tsaya gardama. Sai ya kwance likafani, sai ya tashi zaune, sai ya ce jama'a lokacin dai da ina dare ta nan muke bi. Kaga mutuwar ba irin wacce aka sani ba ke kenan. Sai aka yadda shi radadadada. To mutu zutu shauƙan wa magaraman. Mutuwa hadara kenan da karewa cikin manzon Allah. Na'am.
فمن لي بوصل للحبيب.
Wa naka samu da sadar da ni zuwa masoyi Annabi Muhammadu je na yi ziyara.
وليتني أجاوره في حالتيه.
Ina ma dai ni in zama na samu makotakance shi cikin halinsa guda biyu.
تمنيا.
Wannan shine burina. Ina nan da rai a Madina ga ni gashi. Ya zamanto kuma yana nan a inda yake a kwance ga ni gashi. Ko ina so in zama na yi makotaka da annabi duniya, na yi makotaka da annabi lahira. Wannan kuma Shehu duk ya samu, mu ma Allah ka ba mu haka. Mu zama a lahiran mu makota manzon Allah. A duniya kuma dama mu makotan annabi ne, muna tare da shi kullum.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تساوي صلاة ذاكرين قبيليا.
Salatin nan ta daidai da salatin nan na masu ambaton Allah gabanina.
عليه مع الآل الكرام.
Salati tabbata gare shi da alayensa masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
ومن سلكوا نهج المحبة قبليا.
Da wanda suka haɗu suka shiga tafarkin nan na soyayya gabanina, manya-manyan bayin Allah nan, Allah ya ƙara yadda gare su.
آمين. حرف الزاي. زمان رسول الله خير زماني، وطيبة خير الخلق خير مكاني. فمن لي بكاس من عريس ورومة، فشوقي إلى تلك البقاع الدهاني. فشوقي إلى وادي العقيق وسلئه، حماني منامي فالمنام جفاني. فشوقي إلى وادي النقا وبقيئه، وللصخرة الملسى إليه دعاني. فهل تسمه الأيام يوما بعودة إليها، فهاتي بغيتي وأماني. وهل لي أن أغسل العتيق وتكستوي كذا القبة الخضراء روض جناني. وهل لي فلك باخرات تقل من يحجج بيت الله دون تواني. وتني لهم أرض الحبيب قيادتي، وقشدت بالبذخاء كل مباني. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تزج العبد وسط جناني. عليه صلاة الله ثم سلامه، تعجل فتحي والمنى والتحاني. عليه صلاة الله ثم سلامه، تضيء جناني أو تضيء مغاني. عليه صلاة الله ثم سلامه، تملكني تصريف كل معاني. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تنجينا بدون معاني. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم مرور الزمان.
Na.
حرف الزاي.
Harfin zaira, Shehu ya ce.
زمان رسول الله.
Zamanin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
خير زمان.
Shine fiyayyen zamani, zamanin da annabi ya rayu ciki. Kamar yadda hadisi ya inganta, annabi ya ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. To mafificin zamani duka a duniya kakaf zamanin manzo Allah.
وطيبة خير الخلق.
Ɗaiba ta fiyayyen halitta shine garin Madina.
خير مكان.
Shine fiyayyen duk wani bigire a duniya gurin Allah.
فمن لي بكاس.
Wa naka samu da ɗauko min kofi.
من أريس.
A rijiyar nan ta Arisu.
ورومة.
Da rijiyar nan ta Rumatu.
فشوقي إلى تلك البقاء الدهاني.
Shauƙi na zuwa waɗancan ka gurare ya jitar da ni, su ne rijiyoyin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da su na rijiyoyin Madina. Biri Arisi, biri Ruma, biri Gars.
فشوقي إلى وادي العقيق.
Shauƙi na zuwa Wadil Aƙiƙi.
وسلئه.
Da sal'insa, kwarinsa, shine wajen kabarin manzo Allah.
حماني منامي.
Ya hana ni bacci na.
فالمنام جفاني.
Bacci kuma ya yi man jafa'i, ya ƙaurace mun. Jafa'in kenan. Ba ni ba bacci, ya ɗauke kakaf daga wajena saboda shauƙin Madina. Na.
فشوقي إلى وادي النقاء.
Shauƙi na zuwa Wadin Naƙa.
وبقيئه.
Da baƙi'a nasa.
وللصخرة الملساء.
Da kuma fan dutse mai wato santsi, shine Uhudu.
إليه دعاني.
Ya shauƙi na zuwa, ya kiraye ni zuwa wajen, zuwa waɗannan gurare masu daraja. Wadin Naƙa, wajen da manzo Allah yake. Baƙi'a makabartar sahabbai, gashi nan a nan harami. Sai kuma Saharatul Malsa shine Uhudu, inna aka yi yaƙin Uhudu, inna kabarin su Sayyidina Hamza, Sayyidina Shammasu, wannan manya-manyan sahabban suke. Shauƙi na da nan. Daga nan kuma ka ganin wannan dutsen ya tare abubuwa na daraja da yawa.
فهل تسمه الأيام يوما بعودة؟
Yalla kwanuka za ta yi min rangwami ɗaya rana da komawa zuwa Madina.
فهاتي بغيتي.
Wancanan ka komawa Madina shi faɗa kika ji shine buguyati, abin nema na da burina.
وأماني.
Shine burina dai, aje Madina a koma, aje Madina a koma.
وهل لي أن أكسو الأتيق؟
Shin yalla ya yanzunta an je in zamanto na tufatar da ɗaki tsoho, shine Ka'aba.
وتكتسي كذا القبة الخضراء.
Wa taktasi, ta kuma tufatantu da ni, a buɗe zani za a sa wa Ka'aba haddani a kama a sa, haka kuma aka yi ta yi da shi. Haka nan kuma ƙubba wacce take ainihin koriya ta kabarin Ta kabarin manzo Allah, wannan nan ne raula ta aljanna.
روض جناني. وهل لي فلك؟
Shin yalla ya yanzu ta gare ni samun jirgin ruwa mai fidda hayaƙi a sama.
باخرات. تقل من يحجج بيت الله.
Tuƙillu. Tuƙillu ko? Tana mai ciratar wanda yake nufin hajjajtar ɗakin Allah ba tare da rauni da dakatawa ba.
دون تواني.
Ina wannan jirgin, mu shiga mu tafi mu ziyarci manzo Allah, kuma mu je mu yi ɗawafi a ɗakin Allah.
وتدني لهم أرض الحبيب قيادتي.
Tana mai shugabanci na da jama'a da na tafi da su ta zama tana wato kusantar da bayi zuwa ƙasar nan ta masoyi Annabi Muhammadu, shine Madina. In tawaga in ta jan ku mu ta tafiya, mu je nan tashan mu sauka nan, ku taho da mu je. Sai na gan mu mun shiga, ga ku ga manzon Allah.
صلى الله عليه
Allah ya haka bana.
آمين.
Na zama eja barka annabi nan.
وقد شدت بالبطحاء.
Haƙiƙa shittu na ɗaga kullum bani dukkanin abin wato ginawa a kwarin Maka, duk wani gini na daɗa masa tsawo da yaban manzon Allah.
بالبطحاء. وتد عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة تزج العبد وسط جناني.
Salatin da take cakuɗa wannan bawa in yi tsakiyar nan na aljannatu.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تعجل فتحي.
Salatin nan albarkacinta tana gaggauta wato fatahinawa.
والمنى.
Tana gaggauta samun Burina Da kuma farin ciki na wata na gaggauta samun sagare ni.
والتهاني. عليه صلاة الله.
Latin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Salatu Allah summa salamu ajil fatahi wal muna wa tahani.
Na'am.
Adadin baitocin. Alayhi salatu Allah, ko a gida aka yi wannan ba bakin ciki gidan har abada.
الله.
Alayhi salatu Allah summa salamu ajil fatahi wal muna wa tahani. Ko yara ne zaka ga kowanne gab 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 za a yi ta ganin fatahi wajen karatu, wajen shari'a da biyayya a dinga yi. 2777, alayhi salatu Allah summa salam to ajil fatahi wal muna wa tahani. Amma wani kudiddina kake kai ma Allah ya fito da kai ka sha iska. A samu abin tabawa.
عليه صلاة الله.
Ai ta dai, ai dai ta yaban annabi, ai dai riƙe. Yaban manzo Muhammadu shi nake yi, na san natsuwa, na samu abin tabawa. Tan, na tare a riƙe dai. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تضيء جناني.
Tana mai haska zuciya na.
أو تضيء مغاني.
Koko tana mai haskaka salatin nan masauki na.
عليه صلاة الله.
Salatin to adafin na adafi ne. Tana haskaka zuciya, ta haskaka mun masauki na, kabari na da lahira ta duka inna na dosa. Salati ga annabi tana haskaka mun wannan mahallin. Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تملكني تصريف كل معاني.
Tana mallaka min tasarifin dukkanin wani abu mai wahalarwa ya zama babu wahala.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة تنجينا.
Salatin da take tserar da mu.
بدون معاني.
Ba tare da wahala ba. Yawwa.
صلاة وتسليم.
Salati da taslimi na Allah.
عليه.
Ya tabbata ga manzo Allah.
مع الآل الكرام.
Tare da alaye masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
مرور الزمان.
Tsawon nan na gefe wato ainihin na zamanai. Alhamdulillah.